Alaikum warahmatullah. A yau insha Allah zan yi bayani akan password list ko in ce dictionary attack. Idan aka ce dictionary attack ko password list, wani kalar sabon attacking ne, ko in ce wani kalar sabon, ko in ce wani kalar hacking ne da aka daɗe ana yi. Mostly da shi in muka lura ake taking ɗin Facebook accounts ɗinmu, da shi ake taking WhatsApp, da shi ake taking duk wani social media account ɗinmu. Ma'ana ana gaba gudanar da wani abu da ake kira da OSINT investigation kamar yadda na magana sa a baya. And bayan an gudanar da wannan, sannan sai a zo a yi password, ma'ana in ka gama tattara information ɗin mutum, wanda na yi fara yin magana akan information gathering. In an gama tattara information ɗin mutum, daga nan kuma sai a zo a yi amfani da wannan information da aka yi gathering na mutum, sai kuma a yi hacking ɗinsa. So yanzu insha Allah I'm heading over directly. Zan yi amfani da wannan tools ne kala-kala. Zan yi amfani da wani tools na cracking password. So it's either na yi amfani da wannan Curl ko kuma John the Ripper. So let me just use Crunch. So Crunch is a wonderful password list attacking software da ake amfani da ita a ethical hacking, wanda shi amfani shi wannan tools da muka buɗe yanzu shine ana amfani da shi wajen yayin da aka karanci ɗabi'un mutum, aka gama tattara bayani a wajen mutum, aka gama tattara OSINT investigation, sunanka, unguwarku, garinku, a shekarunka, sunan, duk irin wani abubuwan wanda ka iya zama su ne dalilin da ya sa ka kai, ko in ce su ne za su iya zama password ɗinka, kamar sunan budurwarka, kamar combination da sunanka da sunan budurwarka da dai sauransu. So wannan haka ɗin yakan zuwa ya saka su ne a paper ya rubuta. Idan ya rubuta su, daga ƙarshe kuma sai ya zo sai ya making ɗinsu dictionary attack, ma'ana sai ya making ɗinsu password list. Wannan password ɗin zai saka su ne a wajen file guda ɗaya, zai saka su ne, zai ƙirƙiri thousands of files, ma'ana zai ƙirƙiri word wanda zai kasance za ka iya saka kaza, za ka iya saka kaza da kaza, za ka iya haɗa kaza da kaza, za ka iya haɗa kaza da kaza. In ya gama tattarawa, sai ya zo sai ya saka su a mashin. Yayin da yake ƙoƙarin hacking Facebook ɗinka, kawai zai saka username ɗinka da username ɗinka ne. In ya saka username ɗinka ko kuma a phone number ɗin da kake login Facebook da shi, sannan zai bar wannan tools ɗin shi kuma ya aikinsa wajen cracking password. Zai ta duba cikin wannan thousands of password ɗin da wannan tools ɗin ya ƙirƙira har sai ya zo daidai password ɗinka na ƙwarai. So yana zuwa daidai password ɗinka na ƙwarai, zai nuna wa mutum, zai ce, "Yes, this is the password," sannan zai buɗe. So hatta wayoyi ma da kwamfutoci in an ɗauka da wani waje, so ta wannan hanyar ake unlocking ɗinsu ko kuma wani abu makamancin su. So this is how it is. So yanzu za mu dive in into the tutorial, into the practical aspect, sai mu gani. So kafin nan zan so mu fara duba manual na Crunch, mu ga yanayin da yake aiki insha Allah. So man Crunch. So wannan in kun lura da wannan abin da ku gani, ya ba mu specification na abubuwan da yake yi. Da wannan shine description: Crunch can create a word list based on criteria you specify. So wannan shine aikin shi wannan Crunch ɗin kamar yadda na bayani. Sannan kuma ta ake run ɗin wannan Crunch ɗin? Da farko zaka rubuta Crunch, sai ka rubuta minimum length, ma'ana girman yanayin da kake so a wannan ɗin ta fita. Ma'ana kamar yanzu sunan mutum, kana so ka ƙirƙiri password mai guda mai tsayi, kamar yanzu mutum sunansa Abba, kasan dai four letters yake da shi, so akwai yiwuwar zai iya saka Abba, ma'ana ko kuma sunansa Abba Kabir, so zai iya farawa daga Abba ko kuma ya saka Abka, ma'ana Abba Kabir kenan, ko dai wani abu da ya makamancin haka. So zaka iya cewa zaka fara da minimum length na character ɗin da wannan tools zai ma creating. Zaka iya saka targeting a matsayin 4, sai ka zo sai ka ce to in aka haɗa Abba 4 letters, Kabir 5 letters, nawa zai ba da kenan? 9. So zaka iya cewa maximum 9, ko kuma zaka iya haɗa da date of birth ɗinsa mai ma'ana, ko kuma year da aka yi maybe aka haife shi, maybe let's say 1999. So zaka iya saka minimum is equals 15 length kenan. So bayan wannan sai kuma characters, ma'ana abin da kake so ya fitar maka, sai kuma option, yanayin tsayin Abin inda kake so ya fita. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu yi diving. We are going to try this wonderful tools, mu ga abin da zai faru. So I decided to type in crunch. So after I, sorry, I write it wrong, sorry. So crunch, za mu yi selecting four letters kamar yadda muka yi minimum. So za mu yi selecting din maximum of let's say minimum and maximum of let's say 10 characters. Sai mu ce to menene sunan mutumin? Let's say Abba, okay, Abba Kabir a haɗe. So zai iya saka Abba Kabir a matsayin password ɗinsa, sannan kuma zai iya saka Abba Kabir 1999 kamar yadda muka yi bayani. So muna son wannan tools in ya mana selecting kamar let's say muna so ya mana generating different password kamar guda 200 ko let's say 500 haka. So muna so ya mana selecting kamar ya mana creating kamar guda 500. So kun ga abin da ya ce mana shine crunch zai yi mana creating. Ya salam, kun ga duk wannan was password ne in just matter of a second. So this is what we are used to see on a movie, muke tunanin kamar shine hacking. So wannan abubuwan da suke wucewa muna kallon kamar su ne hacking, it's not hacking. So kun ga dai duka yanzu yana tafiya, yana ta kirkiran mana word kala-kala wanda zai iya zama yana ta combining din wannan ya combining din wannan da wannan, wanda possibly in dai har a cikin wannan abubuwa biyu ko ukun ya saka, zai wahala ya escaping wannan attack din da muka yi. Zai wahala a cikin wannan words din ba a samu password din mutumin na gaskiya ba, wanda bayan mun yi launching din sa machine, da machine ne zai iya tantancewa ya gane cewa yes, this is the real password, kuma mutum wannan shine password din da mutum ya saka. So shi yasa a kullum ake cewa mutum ya dinga amfani da strong password, saboda kar wani ya iya yi masa kutse cikin al'amura ko wani abu kan haka. Right now har yanzu yana ƙoƙarin ƙirƙirar password ɗin, yana ƙoƙarin guessing ɗin password ɗin. So be cyber wise and stay safe. Na gode.